Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV. Muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Ka san da haka? Ina jin labari. To kai ma ka san dubban Falastinawa kullum ake kashewa. To amma midiyan Turai ba ta magana domin hakkinsu. To kuma su waye suke kai wannan har-haren? To abin da nake so ka fahimta, akwai kashe-kashe da dama da ake a wannan duniyan wurare da dama. Wasu daga ciki masu yin hakan musulmai ne, wasu kuma Catholics, wasu kuma za ka samu Jews ne. To amma kaga media tana magana wato akan Israel. To ka san wani hari ne mafi muni ni a gurina a tarihin 'yan Adam? To shine bomb attack wanda aka yi a Hiroshima. Sama da mutane 350,000 wannan harin wato ya ritsa da su. Sannan kuma ɗaruruwan mutane ne wato suka mutu a harin. To wasu waye suka yi wannan harin? Amerikawa ne. Haka ne ko ba haka ba? A haka ne sosai. Ka ji labarin wannan? A ƙwarai na ji. To wanne ne ya fi muni, da na Hiroshima da kuma wannan na Paris da kake magana mutane 139? To na ce maka wanne ya fi muni? Eh, to kuma gaskiya haka ne. To su waye Amerikawa? Ka san Kiristoci ne? A to gaskiya akwai bambanci kan matuƙa, kuma wato har yanzu dai abubuwa ne duka wanda bai kamata wato a ci an yi su ba. To ya kamata ka sani kowane ɗan adam yana da haƙƙi, bai kamata don kana yaƙi da wasu ka kashe mutanen da basu ji ba basu gani. To kaga a Islam idan ana yaƙi ba a kashe mata, sannan ba a taɓa mutane tsoffi, haka kuma ba a yanke bishiyoyi. To kaga wannan dokoki ne da Islam ta sa ko a gurin yaƙi wato akwai hakkokin mutane. Ko ana yaƙi na ce ma ba a taɓa mata, haka ba a taɓa ƙananan yara, sannan ba a taɓa ma mutane wanda ba su tunkare ku da yaƙi ba. Ka karanta Kur'anin ka gani. To amma su Amurka sukan kai harin kan mai uwa da wabi, sai su kira shi wato collateral damage. To haka suka yi ta harba cluster bomb wato a ƙasan Afghanistan. Sun fake za su kama mutum ɗaya, kuma wa'innan bama-baman fashewa suke suna watsuwa suna kashe wato al'umman garin. Dubban 'yan ƙasan Afghanistan ne aka kashe. Akan kawai wai za su kama mutum ɗaya, hakan adalci ne? To su kuma wa'innan mutanen ISIS ɗin cewa suke wato su wai ramako suke, kuma ba daidai ba ne. To wa'innan mutanen ISIS, abinda media suke faɗa ni ba wai na sani ba, sukan ce wa ramako suke kuma musulunci ya hana hakan. To su ma haka Amerikawa suke jefa bamabamai wato a ƙasan Hiroshima. To bai kamata a ce wanda basu ji ba basu gani ba ana kashe su. Haka ba Islam bane, dukansu ba daidai suke ba.
Peki.
To kai ma ka sani wannan kashe-kashe da suke ba daidai bane. Su jefa bom a Hiroshima da jefa bom a Afghanistan da kuma kashe mutane a Iraq da kashe-kashe mutane a Palestine. To ni ma wa'innan gaskiyan da nake fitowa nake faɗa a media shi yasa suke hana ni wato shiga ƙasan su, sama da ƙasashe 30 an hana ni shiga saboda kawai ina faɗan gaskiya. Ban taɓa koda su ɗaya goyon bayan harin da ISIS suke kaiwa ba, abu ne wanda bayi da kyau samsam. Abu ne haramcacce, kuma na yadda cewa wa'innan mutane 'yan siyasa ne suka ƙirƙiro da su. In su aka kai musu hari su kuma su yi ramako, kuma haka bayi da kyau. Saboda Islam idan wani ya zo ya cutar da kai, hakan baya baka dama kai ka cutar da wani daban. To hakan ba zai baka daman ka farma wanda bai ji ba bai gani ba. Wanda suka kai hari a ƙasan Paris ba su san Islam ba, haka su ma wanda suka kai hari a Pentagon Twin Tower su ma san ba su san Islam ba. Haka wannan harin da kake cewa an kai a ƙasan Farisa shi ma haka, wannan baya tsari wato na Islam. To abin da yake faruwa a bakanta Islam suna amfani ne wato da media. Kuma bambancin da ke tsakaninmu da su shine mu muna bin Kur'ani, su kuma san ba sa bi. To wannan shine bambanci tsakanin ni da ISIS. Kuma bayanin da ka nema domin in gamsar da wato gwamnatin Koriya, to su karanta wato littafin Kur'ani da kuma sunna na Annabi Muhammadu, sannan za su fahimci wato suwaye wato musulmai. Shine kawai bayanin da zan iya maka a taƙaice. In suna so su san musulunci, to su dinga karanta Kur'ani da kuma sahihan hadisan Annabi Muhammadu. Idan kuma suna so wato su san menene Christianity, to sai su dinga karanta wato littafin Bible, domin shine littafin addinin su. To ba wai kawai duk mutum ya kira kansa yana wani addini shine zaka dinga dubawa ka dinga hukunta wannan addinin da shi ba. Media na Amurka su suke shafawa baƙin jini ma addini. Saboda su damuwansu shine su yaɗa farfaganda saboda mutane su tsani wato addinin Islam. To kai ma yanzu kana cewa ƙawayenka mata da suka zo su 'yan ƙasar Mali ne, saboda sun sa hijabi sai gashi mutane suna ta kallon su. Ko ba haka kace ba? Eh, amma ba wai suna tunkarar mu bane, ina a bayan ku suke magana. Eh ƙwarai, kamar in dan wuce ne sai su yi magana, amma wasu lokutan ma zaka ga suna nuna mu da yatsa. A kuma gaskiya ni ma ban ji daɗi ba a raina. To kaga hakan duk saboda ɓatancin da media suke ne. To kuma ka sani.
Hakan ba shine zai sa mu canja shigan mu ba. Kamar ni, ina sa hula, ina ajiye gemu, kuma ina shiga duk inda na ga dama, saboda na san abin da nake tsakani da Allah nake, ba don fariya ba. To haka kuma tsarin addinin mu yake. To sunan kasan ku suna amfani ne da sako mara tushe daga wato 'yan midiyan Amurka. Sannan ni kuma kiran da nake ma 'yan uwa musulmai, mu ci gaba da halaye masu kyau da kuma kyakkyawan ɗabi'a saboda mu canja wannan kallo da ake muna. Kuma a yau wannan propagandan ake ta yadawa don a bakanta Islam. Haka in ka rubuta littafin don ɓatanci akan Islam, za a fi sayan sa a duniya da yawa. Wasu da dama sun yi ta rubutawa. Haka in ka aibanta addinin, zaka ga ana ta saya. To kaga hakan wasu suna yi ne kawai ba don wani abu ba sai don neman suna. To mu dai abin da ya zama haƙƙi a kanmu shine mu ta bin koyarwar addinin, muna nuna wa mutane halayyan addini na gari saboda su ma su samu sha'awan wannan addinin. Kuma shine kawai addinin da yake da mafita ma 'yan adam. Ina ga na amsa tambayanka.